A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adama allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da fassarar mafarkin ƙanwar matarka, ko kuma ke matar aure ƙanwarki ki mafarkinta tare da mijinki, ko kuma kai mijin kai mafarkin ka tare da ƙanwar matarka. Wannan mafarki shi ma yana daga cikin mafarkai masu yawa, kuma hikima ko wani dalili na cikin bayyana wannan mafarki ƙoƙarin gusar da kokwanto da yake zuwa mutum ko yake zuwa mace, matar aure kenan, wadda za ta yi mafarki da mijinta tare da ƙanwarta a cikin mafarki a kowane irin yanayi, wanda wannan yana iya sabbaba kokwanto da wani miyagun tunanika ga mijinki ko ga ƙanwarki, wanda ƙarshe shaiɗan ya iya tasiri ya zama ya ci nasara wajen ɓata alaƙa. Da haka irin waɗannan mafarkai wanda suke ɗauke da alamomin tambaya, to su ne wanda muka ɗan fi maida hankali a kansu don samun wato maslaha, don kuma kawar da kokwanto irin na shaiɗan a cikin zukatan bayi. Domin kamar yadda na gaya muku, a mafarkin annabawa shine ma'asumi. Mafarkin annabawa gaskiya ne, duk abin da suka gani a mafarki haka yake. Annabi Ibrahim alaihi salam yana ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur ma za tara qala ya abati fa'al ma tu'mar. Ya ɗana, na yi mafarki na ga ina yanka ka, ya kake gani? Yace mafarkin ku wahayi ne na annabta, abin da aka saka kai kayi, Allah ne yake nufin haka. To har dai aka kai aka fanshe shi da raƙumi, da rago kai. Da haka su mafarkin annabawa kai tsaye gaskiya ne. Wannan dalilin yasa ba a tashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bacci ko wahayi ake masa. To amma wanda ba su ba kam mafarkin su sheɗan yakan iya shiga. Wanda ba annabawa mafarkin su ya kasu uku kamar yadda muka sha faɗa. Akwai wannan mafarki wanda yanki ne daga yanki 46 na annabta, wato gaskiya ne abin da za a gaya ma a ciki. Akwai kuma wanda sheɗan ne, ƙarya ce tsagwaranta kawai, da fitina da haɗa fitina da haɗa faɗa da tayar ma da hankali da hana ka nutsuwa da shauransu. Kamar yadda akwai kuma zancen zuci shi ma, wanda kawai kana ganin wani ɗan kai kawo da kake mugun zargi, kake mugun zato, ko kake sai ka dinga ganin abin da kake zargi ɗin ko yake baka tsoro ɗin a cikin mafarki, wanda wannan shi ma bai da wata ma'ana, ya zamo zancen zuci kenan. To a mafarkin ƙanwar mata, na farko dai abin da aka fi gani shine muda'abatuha wa taqbiluha. Irin in an ce muda'aba a Larabci, a Hausa kamar mu ce wasannin banza kenan. Wasannin banza tare da matarka, ƙanwar matarka, da abin da ya shafi sumbatarta da taɓa jikinta. To idan kai wannan mafarkin, kai da kai zaka tashi ka ga kana cikin firgici, kana ganin me haka, ai zu muharrama ce, tunda kana auren yatta ba aure tsakaninku. Idan matarka kuma ita tayi mafarki da kai kana wannan mu'amalar da ƙanwarta, ita ma za ta tashi a firgice. To da Allah in kin ga irin wannan ki saurare ni ki ji ga abin da suka ce malaman fassara. Suka ce farajun wa sururun wa khairun. Wannan in kika ga mijinki da ƴar uwarki suna wannan mu'amalar a cikin mafarki, to in kana fi diƙin wa fi azimma maliya, idan mijinki yana cikin ƙunci kina ta zabga mai addu'a, idan yana cikin matsala ta kuɗi kina ta zabga mai addu'a, to wannan mafarkin da ya gani bishara ce da cewa ga farajun, ga sururun, ga khairun nan yana tafe. Wato ga yayewa nan ta taho, ga farin ciki nan, Ga kuma alkhairi nan ya to. Don haka wannan firgicin kake firgita, kin ji fassararsa. Na biyu, kakan iya yin mafarki ka auri ƙanwar matarka, ko ke ki mafarki wai an ɗaura auren mijinki da ƙanwarki. To wannan me yake nufi? Suka ce fa yadullu ala amalin mushtarakin bainahuma. Wannan yana nuni za su yi wani aiki ne tare. Ka sharikatin, kamar ko aikin kamfani, ko samar da kamfani, ko samar da wani business wanda za su yi haɗin gwiwa, au tijaratin, gashi nan, ko wani business. Ya kunu da za su zama mushtariki na fi riba, da za su dinga raba riba a junansu. Wannan wasu haka suka fassara, wasu kuma ya suka fassara wal akharuna yarawnahu ada'ul Hajj. Wasu kuma suna ganin mijinki zai je aikin hajji ne. In ke kika yi mafarki ya auri ƙanwarki, to aikin hajji zai je. Ko shi ne da kansa ya mafarkin ya auri ƙanwar matarsa, to aikin hajji ake masa bishara da zuwa. Na sha gaya muku ba bambanci mafarki da kai kayi da wani ya maka. Ar-ru'ya salihah yaraha al-mu'minu aw tura lahu. Mafarki na gari mumini ya gani ko a ganan masa, haka hadisi ya nuna. Ko ka gani ko a ganan maka duk ɗaya ne. Da haka in ke kika gani mijinki ya auri ƙanwarki, to wannan aikin hajji zai yi, ko kuma shi ne ya gani da kansa. Na uku, abin da ya wuce batun sumbanta ɗin da kuma wasanni, abin ya kai ga har a ce suna jima'i. Ki zo ki gansu a mafarki, kin gansu a gadonki, kin kama su suna yin jima'i, kuma a mafarkin an nuna cewan ke matarsa ce, nan kamar cin amana ki yake da ƙanwarki. Kin ga wannan shi ma in kika tashi hankalinki zai tashi, kiga firgici, shi ma kuma haka. To da Allah daga yau in kika ji wannan hankali ya kwanta, kai ma hankalinka ya kwanta. Abinda suka ce fa huwa khairun wa rizqun kathirun yahsulu alayhi sahibur ru'ya. Alheri ne da arziki mai yawa da wanda ya mafarkin zai samu. Na huɗu, ya mafarki, kai mafarki kana dukanta, ko kuma ita matarka ta yi mafarki kana dukan ƙanwarta, suka ce nailu manfa'atin minka, wani abun amfani za ta samu daga gurinka, wa alaƙa jayyida bainakuma, kuma da alaƙa mai kyau a tsakaninku. Haka in ita ce ma take dukan naka. Na biyar, sai kai mafarki ana bikin ƙanwar mijinka, ƙanwar matarka ana bikinta, ba da kai ba, da wani can ake bikin. To wannan tagayyuru ahwalil halimil afdal, wannan yana nuna rayuwanka za ta sauya zuwa hali mafi kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.